Zaka ga fada yadda aka shirya maka fada. Allah ce zaka ga mulki mai girma. Ba wadda zai ɗana mulki, mulki dawwamimmin mulki kamar wadda Allah ya sa shi a gidan aljanna. Babu wadda zai ɗana mulki ya ɗana ji ya ji ya ɗana irin wadda ya shiga gidan aljanna. Domin mulki ne da jin daɗi ne wadda baka tunanin akwai juyin mulki. Mulki ne da jin daɗi wadda baka tunanin tenuwanka zai ƙare. Mata ce wadda kwanakinta da shekarunta ba sa ƙaruwa. Shine ma'anan urban inna an sha'ana hunna insha'a.
Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara.
Inna ansha'nahunna insha'a. Allah ya ce ai su ƴan matan aljanna, Allah ya ce mun buga su ne bugu, Allah ya ce bugu ne na musamman. Faja'alnahunna abakara. Allah ya ce duka he muka sanya su ƴan mata budurwaye, urban atraba. Allah ya ce kuma masu maitar iya soyayya kuma sa'o'in juna. Matarka bata girmi matata ba, matata bata girmi matarka ba. Urban ataraba. Allah ya ce ga tsananin iya soyayya na ƙarshe. Allah ya ce kuma gashi sa'o'in juna ba sa girma. Al-Imam Abu Dawud ya fidda hadisi. Wata ran wata tsohuwa ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take tambayan shi akan maganan aljanna da sauransu. Yace babu, kwantar da hankalinki, ai tsoffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fashe da kuka. Annabi ya ce a da wasa nake miki, ba ina nufin tsoffi ba za su shiga aljanna ba, amma dai ba za ka shiga aljanna a tsofo ba, sai an mai da ke yarinya yar shekara takaitacce. To haka ba sa karuwa, ba sa karuwa, ba sa tsartar da yawu, ba sa al'ada, ba sa fitsari, don duk wannan yawa ne ai. Urban ataraba. Malam, shi Allah a Qur'ani yace shagali ake a aljanna. Shagali ba wai zama ake ba. Allah ce inna ashabal jannati yawma.
Ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun.
Hum wa azwajuhum.
Wa azwajuhum fi zilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un.
Allah yace inna ashabal jannati yawma. Allah yace tabbas 'yan aljanna a yau kam ba an isa kiyama ba, fi shugulin. Allah yace za su shiga wani shagali. Fakihuna, suna cikin annashuwa da nishadi. Hum wa azwajuhum, Allah ce da su da matansu. Idan mutum ya ci aljanna aka ba shi certificate ɗinsa, Allah ya sa muna da rabo. To Allah sai ce mala'iku su yi mishi rakiya, a raka shi zuwa gidan aljanna. Rakiya ake yi. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha abada.
Wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha dhalika al fawzul azim.
Yawma taral mu'minina wal mu'minat, Allah ya ce a wannan rana zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana haska musu gaba gare su, baya gare su, daman su da hagun su. Mala'iku suna ce musu bushrakumul yawma, albishirinku, ba mu isa bane, yau za ku ji daɗin ku, yau za ku more. Ana maka rakiya kafin a isa, mala'iku suna bushrakumul yawma, albishirinku a yau kam, jannatin tajri min tahtiha al-anharu, yau aljanna ce ta zama wadda koramai ke gudana a karkashinta, khalidina fiha, za ku tabbata a ciki, zalika huwal fawzul azim. Sai mala'ika ce maka wallahi wannan shine rabo na ƙarshe, jin daɗi in ka shiga aljanna ka taka wa jin daɗi birki kenan. Gashi nan Allah ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Idan mala'iku suka shigo su ce salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Mala'ika ne ke ce maka amincin Allah ya tabbata gare ka. Ka san ai ka zama oga. A suratul Zumar ya ce dibtum, kun ji daɗin ku, kun more, yau za ku ɗana. Gidan aljannan raka ka za a yi, ba za a barka bane ka tafi haka, a'a. Domin a lokacin Ka zama abin girmamawa. Fi jannatin mukramin, Allah ya ce suna abin karramawa, shi ma kansa mai daraja ne.